A Najeriya in ka je shiga banki, na ƙofar banki yana son kuɗi, mai ƙirga kuɗin ya baka yana so ka bashi. Ba haka suke ba? Ba abin dariya ba ne, lalacewa ce ƙasar mu ta yi. Ɗan sandan da ka baro a waje yana son ka bashi kuɗi. Duk wanda ka gamu da shi, me yake so ka bashi? Duk al'umma da ta koma ba abin da ke da mutunci sai kuɗi, za ta ɗanɗana kuɗarta. Kamar ka ce da yanzu muna ɗanɗanawa. Eh, ba abin da za a yi, magana ce ta kuɗi. Yau da motar ka za ta samu matsala, ka tsaya kana gyara, wani ya zo ya yi tsaye, ba wata taimakon ka zai ba. A so yake in an gama ka bashi kuɗi. A kuɗi kawai, magana ake ta kuɗi. Ka shirya ne kawai ka bashi kuɗi. Mutum aikinsa ne fa ya yi maka aikin da aka ɗora shi, gwamnati na biyansa, yana so ka bashi kuɗi. Ya za mu zauna lafiya? Ta ina? Ba mu nemi mu zauna lafiya ba. Kuma wallahi gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Wannan ita ce gaskiyan magana. Kuma gaya muku gaskiya da ake, taimakon ku ake yi. Ba ku yi abin da ya dace ba akan rayuka. Jihar Katsina akwai inda bai shiguwa, jihar Zamfara akwai inda bai shiguwa, akwai inda azahibu fiha mafqudun. Jiya jiya ina ganin wata yarinya yar makaranta tsakanin Zamfara da Sokoto, makaranta kawai za ta, an kama ta, tana nan tana shan ɗan karen azaba. Yanzu kai wannan in ta samu ta fito da rai, karatun ma ba ta daina ba. Eh, saboda Allah fa, babu hanya mai kyau, babu tsaro. Yanzu tsakanin Abuja da Kaduna sai kai awa 4, taya ta fashe, hanya ta yi raga-raga. Ita ma yanzu an kama gyarawa ne da gudu ana kamfen. Kifi na ganin ka mai jar koma. Ƙarya kuke yi. Hanyar da suka ba da awarding contract ɗinta ya fi so biyar. Maƙaryata, maha'inta, zalumai. Kuna cin mutuncin kanku ne. Ƙasashen duniya har Ghana ta fi mu ci gaba. Ghana wallahi sun fi mu ci gaba. Wuta ba ta ɗaukewa fa. Tun da muka je Ghana, duk kwanakin da muka yi, region tara muka je, wuta ko ƙyas ba ta yi, komi lafiya. Sannan ga tsaro. A dai abin da ido na ya gani, wutar su dai ba ta ɗaukewa. Har dai muka dawo ba ta ɗauke ba. Saboda Allah, in sana'a za ka yi a Najeriya sai dai ka nemi janareta, amma ba wuta. Kullum an rasa gane kai. Kuma kai da ka zo kai magana, duk yadda za a yi, you must have electricity. Haka, haka ya faɗa. Ba daidai ba ne. Wato ba a son mutumin da ya shekaru ya yi ƙarya, ba a so. Kuma wannan abun ana iya maganinsa, ana iya yi. Ba abin da yake tafiya daidai. Asibiti jiya, ka ji bayanin da nake muku akan asibiti jiya. Ilimi ya lalace. Malaman makaranta kullum ba ni ba ni, magana kuɗi yake, nawa ka zo da shi? Yara na son yin karatu. Yanzu fa yaro sai shekara 5 a gida wai bai samu admission ba. In ka ga tsallan baɗaken da muka yi ta yi yara su samu makaranta, wai fa karatun suke so su yi, an hana su dama, kuma su dawo su dame mu a unguwa, kuma a ce musu criminal. Maganar da 'Yar'Adua ya yi, Allah ya ji kansa, da yake shi mutum ne mai ilimi. Kasan akwai mai ilimi, akwai wanda yake yana da ilimi amma illiterate din ne. Ga ilimin yana da shi da kwali, amma jahili ne. Bai san haɗari, al-khataru alladhi yakmanu alai, wato haɗarin da yake saman kanshi bai sani ba. 'Yar'Adua da aka yi fira da matarsa Turai ɗin nan, take cewa ya faɗa mata da bakinsa, ya ce, "Kin ga wannan jakan hannunki? Idan ba mu yi engaging youth, yara mun ba su aiki, matasan nan ba, wata rana ba ki iya riƙe wannan jakar ki yawo cikin unguwa." A yau kana da waya kana magana, wani yaro tsaya gaban ka ɗan ƙarami ya ce, "Ba ni wayar ka." Idan ka ƙi badawa, ya raba maƙogoron ka biyu. Ba haka ba ne? Ba dole ka bashi ba. Kai ta ihu, ɗan sanda zai zo ne, yana can a zaune cikin yunwa. Ɗan sanda yana can cikin yunwa. Kai da kaga ɗan sandan Najeriya ka san wannan cikin yunwa yake, bai ƙoshi ba, ba a bashi albashi na kirki. Mai fantamawa mutum ɗaya ne yake fantamawa a Najeriya, ɗan siyasa. Ni ina tausaya ma 'yan siyasa tsakani ga Allah, ina tausaya musu.
Idan al'umma ta muku kukan kura, mu ma masu wa'azin ba mu tsira. Wani ya min voice ya turo cewa, to malam, kai ne mai cewa kai zanga-zanga, to ka shiga hankalinka. Kai ne mai cewa zanga-zanga haramun ne ko? To ka shiga hankalinka, za mu haɗa da kai. Wa'innan mahaukatan yara ne, da gaske yake yi, za su haɗa da kai ɗin. To don haka nan wallahi 'yan siyasa, ku shiga taitayinku. Zaluncin da kuke wa al'umma ya yi yawa, da almubazzaranci da dukiya al'umma. Ba tsaro, ba abinci, ba ilimi, ba ma mutunci ƙasa. Wa'annan abubuwa guda biyar, Allah ya sa gwamnati za su tsare wa mutane. Duk gwamnatin da ta gaza tsare wa'annan abubuwa guda biyar ko ɗaya daga ciki, to wannan gwamnatin ta gaza. Kuma ko gwamnatin wace ce, ta gaza, ta gaza. To kaji, kuma duk lokacin da kuka ji malamai sun yi shiru sun daina magana, to kar ku ji daɗi, wallahi sun gaji ne. Kuma abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne, ba mai daɗi ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon gyarawa. To kaji, ka duba biyayya irin ta soja, ya fito yana bidiyo yana cewa an zalunce shi. Aka ga an fara samun matsala. Duk a wanda ka sani ba wanda ya kai soja biyayya, duk a wani mai kaki ba wanda ya kai biyayya soja, amma ya kai ya fito ce kai, cutar mu ake yi. Sai a ce a zo a mai menene, court martial ne kawai, akwai wani abu da ake a yawa mutum zuru zuru ya canja magana. Duk abin da za ka yi wa ɗan adam, in ya bijire ya bijire kenan. To tun kafin ya bijire ka masa adalci. Ai ba mu kaɗai ba ne a Afirka, ko ba haka ba? Ba mu kaɗai ba ne. A nan Egypt duk bayan kilomita 100 za ka ga motar kashe gobara, amma mu mota in ta kama wuta tsakanin daga nan zuwa Kwali ba motar kashe gobara. Kai nan Abuja in gobara ta tashi sai a rasa yadda za a yi, ko ba haka ba ne? Motar kashe gobara, ka duba duke da ta cinye a Singa, saboda ba a shirya ba. Amma kullum ana ƙara fito da hanyoyin da za a tatse mu, a tatse mu, wai kuma a haka wai mu yafe. Ya za mu yafe? Ta ya za a yi a yafe? To abin da ake cewa ganga in ta faye zaƙi fa ta kusa me? To Allah ya ba da iko a gyara. Amma wallahi al'umma, wannan Ramadan mutane ɗaiɗaya ne suke cin abinci. Kar kai la'akari da wanda yake Abuja, shi ya je tudun na tsira, yana ci yana ƙoshi hada jami'a. Amma waɗanda suke gida, magidanci ya bugo waya ya ce a taimake shi da ko 1,000 ne ya buɗe baki. Nawa ake yi? Yanzu haka ina da text a wayata, wallahi jama'a sun fi 20, duka waɗanda suke so ne in taimaka musu ko kuma in yi magana a taimake su da abin da za su ci yau. Wallahi jama'a, text na mutane a wayata ya fi guda 20. Wani ma ka san shi, kai daga ciki har da malamin addini, fitaccen malami, ya iya fitowa ya gaya maka kai ce wallahi ba ya da shi kuma bai da yadda zai yi. Waɗanda suke cikin wannan halin suka shiru, ba Allah kaɗai san adadinsu ba. Abinci, abinci ma ba za ku bari mutane su ci ba. Wani irin bala'i ne wannan abinci wanda Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah ya ce suna ciyar da abinci, suna so, amma za su ɗauka su bayar wa za su ba? Miskinan, talaka, wa yatiman, da maraya, wa asiran, har wanda yake prison bai kamata a hana mashi abinci ba, ɗaurarre. Amma mu a Najeriya an mai da mutane mayunwata. To gwamnatocin da suka mai da 'yan sandan da ke kare su mayunwata, kai sa taimake ka? Karan farautar su ma ranar zaɓe bai ci abinci ba. Karan farautar su ranar zaɓe shi ma bai ci abinci ba, sai kai za a ba abincin? Ai mugunta ce. Wai kwanan nan an tara malamai ko jihar Sokoto ne, ana ba su ko 50,000 ne da buhun shinkafa. An tara su ana ɗaukar bidiyo. In za a baka shinkafa, a ɗau hotonka ta sama, a ɗau hotonka ta ƙasa, a ɗauka ta gefe, sai hoton ya nuna buhu 40 aka baka. Hoto yana nuna buhu 40 aka baka, alhali buhu ɗaya aka baka. Wani irin masifa ne. Malamai da rawani fa, da malin malin, Hey, mun gode, mun gode, mun gode. Yunwa, Allah ka raba mu da yunwa. Kamata a kira kowa ya ƙi zuwa, kowa ma ya ƙi zuwa, ce ba a so. To amma tun da mutum yunwa ta kama shi, dole ya haƙura ya zo ya karɓa. Ba daidai ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka yan uwa, waɗannan abubuwa dole a kare wa mutane. Daga ciki akwai ainihin jinanan mutane. A karewa al'umma jinanansu wajibi ne. Don haka yadda kuke ganin sahabban nan ana yin ɗauki ba daɗi akan jini, ɗauki ba daɗi akan rai, ɗauki ba daɗi, to wannan abu ne wanda dama musulunci shine ainihin addinin da ya zo da wannan ɗauki ba daɗi. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Ibnu Abbas yake cewa a faɗin Allah ta'ala da aka ce fa asabakum ghamman bi ghammin, ko wato baƙin ciki akan baƙin ciki. Allah ya jera muku baƙin ciki guda biyu. Baƙin ciki na farko, da kuna kan nasara, Allah ya karya ku. Da ku kuke ji masu, suka dawo suna ji maku. Da ku kuke korarsu, suka dawo suna korarku. Da ku ke kashe su, suka dawo kashe ku. Kaga wani abin baƙin ciki ne. To baƙin ciki na farko dalilinsa kenan. Baƙin ciki na biyu kuma saboda saɓawa manzan Allah, saboda saɓawa manzan Allah. To kaji, don haka duk yayin da aka ce annabi ya ce a yi kaza, ga yanda annabi ya faɗa, karka kawo naka ka ce amma kuma in kun lura. A'a, shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace ta tafiyar da kowane zamani da kuma kowane irin wuri. Muna ganewa? Shari'ar musulunci. Hakanan Yusuf al-Qaradawi rahmatullahi alai, hakanan yayi rubutu, shari'ar musulunci ta dace da implementation a kowane zamani da kuma kowane wuri. Kuma inda za a kawo ta da an zauna lafiya, ba wani maganan pending cases. Yanzu fa idan ka kai wani ƙara akan gidanka yana haya, sai ku shekara 3 yana cikin gidanka yana maka gwalo. To ba haka bane? Saboda ai babu mu judiciary a ƙasar mu is totally collapse. Eh, a gaskiya kenan, bai ya rushe. Iya kuɗinka, iya me, ya shagalinka. Haka ya kamata. Shari'a ita ke riƙe ƙasa. Yanayin judiciary ɗinku, idan doka tana aiki, kowa zai shiga hankalinsa. Muna ganewa? In doka tana aiki, a'a, doka tana aiki ne akan wasu mutane banda wasu mutane. Haka in ƙasa ta koma haka, to an samu matsala. To kaji, baƙin ciki na biyu saboda saba wa manzan Allah. Eh, an saba wa annabi kuma an gaba daɗi. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Abubakar ya kasance idza zakara yawma Uhudin, idan ana hira aka ambato ranar faɗan Uhudu, zai ce za ka yawmu kulluhu li Talha. Wannan rana ce da Allah ya bayyana wane ne Talha ɗan Ubaidullahi. Ranar gaba ɗaya ranar Talha ce, dan babu wanda ya ba annabi gudunmuwa irin Talha ɗan Ubaidullahi. Talha ko ina jikinsa rauni ne, ko ina shi zai saba annabi a kafaɗa, yana haurawa da annabi dutse. An riga an ji wa annabi rauni, an jefa annabi a rami. Mushrikai, duk wanda ya zo yaƙin annabi ya kawo shi, annabi yake son kashewa. Wani ma ya ce na rantse da Allah ba zan koma gida ba sai na kashe annabi. Aka ba annabi labarin abin da ya fara, annabi ya ce ni kuma ni ne zan kashe shi, kuma annabin ya kashe shi. Shi yasa aka ce mutum mafi taɓewa a duniya rajulun qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Mutumin da ya kashe annabi ko kuma annabi da hannunsa ya kashe shi, wannan ya fi kowa taɓewa. Ya zo ne yana cin alwashin kashe annabi. Don haka cewa suke aina Muhammad, aina Muhammad, ina Muhammadin yake? Ce ai ga ya can yana hawa dutse, ga ya can tare da Ɗalha. Sai a yo kanshi, Ɗalha ɗan Ubaidullah sai ya aje annabi, sai koma ya cafki wa'innan kafirai, bai barin wani ya wuce. Zai tattaro su gaba ɗaya, ya saru wancan, ya datsu wancan, ya bugi wannan, shi ma a buge shi. Idan ya gama zubar da waɗannan, sai ya sake zuwa ya saba annabi a kafaɗa, sai su ci gaba da hawa dutse. Haka aka ci gaba da yi sai da ya kai annabi tudun na tsira. Shi yasa Abubakar yake yaba masa, ya ce za ka yawmun kulluhu li Talha.
Wannan rana ce ta Ɗalha da ya nuna bajintarsa. An zo ana bonanzan aljanna an bashi, kai kuma kana kumfan baki. To ka ji abin da yi. Kai lokacin kana alamul gaibi, ba a ma san da kai ba, babanka ma ba a san da shi ba. Akwai ba haka ba? Yawwa, ka ji aikin da yi. Kai lokacin kana ina? Kuma a gurin mutum nawa ne? Idan Allah ya tashi daga darajar mutum fa, sai ya daga darajar shi. Shi zai kawo sanadi ya daga darajar shi. Kuma ba ka gane masoyi na gaskiya sai irin wannan ta faru. Yanzu wannan akwai mai shakka akan soyayya shi da manzon Allah? Sai daga baya fa aka ji aka mai kula da ciwukan da aka ji masa saboda kare annabi. To kaji, kuma wannan abin da ka gani har yau ana samun waɗanda suke da wafa'u, ko ba haka ba? Masu wafa'u ko cikin mutane yana daga cikin karamci a ce kai mutum ne mai wafa'u. Wane ya yi maka wani abu a rayuwa ko ya taimake ka, wani abu ya taso ka tsaya mishi ko da za ka rasa ranka. Ana ganewa? Yawwa, an samu a nan Najeriya na ga lokacin ko juyin mulkin Babangida ne da wani UK Bello ya tsaya wa mai gidansa har aka kashe shi. Kaga wannan shine ɗa. An fahimta ai? Amma a ce ka tsere ka ban mai gidanka, ina amfaninka? Ai kamar nauni ne da aka yi abin nan, aka zo rigima Banu Umayya, shekarar su sun fi 90 suna mulki, aka samu rigima tsakaninsu da Banu Abbas. Matar shi tana ce mai, kada ka je faɗan nan, guguwa ta riga ta taso, Banu Abbas sun taso da ƙarfinsu, ka bari. Shi kuma soja ne cikin Banu Umayya. Ya riƙe hannun matarsa, yarinya ƙarama, ya ce mata: "Bi'sal maula ana yuqbilu inda tama wa yudbiru inda alfaza." Ya ce mata, tir da ni a matsayin mabiyi, a matsayin soja, wanda mutanen nan sun ɗauke ni soja, sun bani ci, sun bani sha, sun ɗauki nauyin rayuwata da komi nawa. A lokacin kwaɗayi da daɗi ina tare da su, yanzu kuma jarabawa ta same su, in gudu in basu. Ya ce, wallahi tir da ni. Don haka nan ya yarfa hannun matarsa ya tafi cikin yaƙin nan, a nan ya rasa ransa, sai dai ta zawarci ta sake aure. Wannan shine ɗa. Amma ba a wayi gari wani mutum ya taimake ka a rayuwa ka dawo kana faɗa da shi ba. Ya taimake ka a rayuwa saboda adabul wafa, a wayi gari wai shine abokin faɗanka kuma. A malam, baka yi ba. To kaji, shi yasa annabi yadda Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓi na kusa da shi ɗin nan. Duk wani wanda Allah ya san zai cuci annabi, sai da Allah ya bayyana mai wane munafiki ne. Shi yasa annabi yake gaya ma Huzaifatul Yamani, wane da wane da wane duk ba su tare da mu, duk munafukai ne. Duk wanda Huzaifa ya ce munafiki ne, to munafiki ne, domin annabi ya gaya masa. Umar dan Khattabi ya matsa masa ya ce, don Allah na haɗa ka da girman Allah, ina so ka gaya min annabi ya lissafa ni cikin munafukai? Huzaifa dan Yamani ya ce, ko kusa Umar baka ciki, ko kusa. Ya ce alhamdulillah. Ba wai yana so a gaya mai su waye munafukan ba. Ka san ai halin mu ne wannan ko? Dan lissafo mun su, bi ma'ana tun ma farko ya cire kansa kenan. A'a, yana so ne ya ji a munafukan da annabi ya faɗa shi yana ciki ko Allah ya tsallakar da shi. Aka ce mai baya ciki, ce to shikenan.